Raɓe ya same ta a jikin bango tana ta faman kuka kamar wadda ranta zai fita. Ya jima tsaye ba tare da ya ƙaraso ta ita kuma bai mata magana ba domin yana tunanin ma bata jin takun ƙarasowar shi. Kallon ta yake tun daga sama har ƙasa ta cikin hasken farin watan da ya haska masa ita. Gyaran murya yayi kaɗan yana naɗa hannayensa a saman ƙirjinsa tare da kafe ta da idanunsa masu mugun dafin kuka da mara jin magana cike da zallan tsoro. Firgici Baby ta juyo sanin hatsarin lungun domin ba ma a bin shi da dare sabida kwace-kwacen da yake cikinsa. Har shaye-shaye maza ke zama su yi a cikinsa. Ita ma gudun Khalifa ne yasa ta gwammace ta shigo cikin layin akan ta bari ya cin mata. Sai dai kuma duk da hakan akwai ɗumbin tsoro da firgici mai yawa a cikin ranta. Wannan ya bawa jikinta damar rawa ko ta ina kamar mazi. Ja da baya ta soma yi kaɗan kaɗan, duk tunaninta Khalifan ne saboda duhun da take ciki bai bata damar ganin waye ba. Sai dai da yadda ta ga tsayin nan gaban nata ga kuma firgita da ya firgita ta, domin ko kusa Khalifa bai kai wannan na gaban nata ba. Jin ƙamshin sanyayyen turarensa da ta yi ya kuma bata tabbacin ba shi ba ne, kuma ba 'yan shaye-shayen da suke zama ba ne. Ɗago idonta tayi still ta ga har yanzu bai matsa ba kuma bai ƙaraso inda take ba. Tsugunnawa tayi a wurin tare da cusa kanta tsakanin cinyoyinta tana ambaton sunan Ubangiji. Kukan ma ya tsaya mata cak sabida tsoro, domin bata yi tunanin bil'adama ba ne saboda tsananin ruɗun da ta shiga. Sam bata gane fuskar ba saboda duhu, a tunaninta wani ɓata garin ne ya biyo ta ya mata illa. Cikin dauriya take ja da baya a yadda take gum ta ji an riƙe mata tsintsiyar hannunta, wadda hakan ya ba wa fitsarin da take daɗe tana riƙewa damar zubowa babu shiri. Baki ta ɓare zata zunduma ihu, ya saurin saka dantsen hannun shi ya danne mata shi cak, ya ɗaga ta ya bar wajen da ita. Wutsul take tana ƙoƙarin ƙwace kanta, amma bai dire ta a ko ina ba sai a layinsa. A lokacin ne hasken farin wata ya bata damar kallon shi. A tsorace ta soma ja da baya tana mamakin ta yaya ya zo nan. Babu mai mata amsa sai mayun kaifaffen idanunsa da ya zuba mata a kaf ilahirin jikinta. Cak ta tsaya tana ɗan jan ƙafafuwanta ta tafi saboda yadda suka yi mata nauyi. Malam tafi ki, malama tafi ki ban wuri, kawo yayi ƙwallo da ke. Kowa ma ya ganki a wannan shirin ai ba zai gaza yin lalata da ke ba. Kallon kanta tayi, sai a lokacin ta tuna shigar da tayi ɗazun har Hassana tana mata magana akan ta zo ta saka hijabi ta ƙi. Ji tayi ta muzanta da wannan kalaman nashi. Na ce ki wuce ki bani wuri, ai wancan wawan ne daidai da ke tunda baki da kamun kai. Yarinya kamar ki kin fito da wannan tsakar dare, ya kuma faɗi a dake yana ɗan jan tsaki. Sabida ya ga har tana gota saboda har sabida ya ga har ta tara ta gota ga Usman shiru. Turo baki tayi gaba tana tuna rashin kirkin da ya karta mata kwanakin baya, shine yanzu ma yake son karta mata. Gashi tana jin tsoron kar ta tanka mishi ya dake ta a fuska. Ni fa ba wani wuri na je ba ehe, don kar a je a yi min kallon yar iska. Daga gidan iya nake, kuma idan ƙarya nake ka je ka tambayi mama. Ba kuma wani abun ne yasa na gaya maka hakan ba sai don kar wata rana ka ganni kai min wani irin kallo. Ta faɗa magana da sauri sabida tsoron kar ya mazge ta. Tunda ta ga ta soma magana ya kafe bakinta da ido yana kallon first in history mace ta gaya mishi magana a dake ba tare da ta shayi ba. Ko manyan mata ma suna rusunawa bari wanda yake kallon idan da yayi auren wuri da fa tuni ya haifi kamar ta. Jigar jikinki fa, ita ma mamar ta saki ta barki. Shi kanshi bai san yayi maganar, bai san wannan katoɓarar ba sai da maganar ta fito sannan ya tuna yayi taɓargaza. Amma Baby da yake akwai ƙuruciya sa bata wani fahimta ba, tace to ni ina ruwan. Bai ji abin da zata ce ba ya kwaɓe bakinta da bayan hannuwansa yana mamakin tsayuwar yarinyar. Duka ƙafafunta ta soma yi a wajen tana dafa bakinta da hannunta. Ni fa marainiya ce kuma bani da lafiya, ɗazu har asibiti aka kai ni, amma shine zaka zo kana duka na. Kai kullum na haɗu da kai sai ka min mugunta. Jiya fa haka kai ta min masifa ka ɗauko ni a motarka. Yayan babana ya ga na fito daga motar ya biyo ni yana ce min karuwa, har ya zagi mama. Daga nan kuma ya kawo wannan ma daga nan ya kawo wannan ma ɗazun ya ce a ɗaura mana aure, kuma Allah zai saka min tunda ni marainiya ce. Durƙushewa ta yi a wajen tana masa kuka kamar ranta zai fita, zuciyarta tana mata zafi, ji take kamar ta mutu. Da wani irin yanayi na Tsantsar sanyin jiki ya bi ta, shi ma ya tsuguna a gabanta yayi wani irin mugun sanyi na ratsa jikinsa. Kalaman rarrashi yake son arowa amma ya kasa. Kalma ɗaya da ta faɗa ita ta sanyaya mishi jikinsa, ta ce ya ja mata yayan babanta yana kiranta da karuwa har ya kawo mata mijin aure. Shi mutum ne mai tausayawa ɗiya mace, yana da mugun rauni a kansu, musamman idan ya ga mace tana kuka yana jin zuciyarsa na mishi suya. Jiya kuma jiya da yaushe muka haɗu? Ya faɗi magana a rarrabe. Jin sautin muryar shi a daidai saitin kunnuwanta ya sa ta yi maza ta ɗago shi. A sannan ne ta manta cewa ba fa jiya ba ne, tun wancan satin ne da ta ga kasusuwan na tallar kamfani. Tsabar ruɗewa ya sa ta ce mishi haka. Ɗan jan jikinta tayi ta matsa daga saitinsa tana ƙoƙarin miƙewa domin ba za ta iya tsayawa a yadda suke ɗin ba. Je ki gida, yanzu yaushe ne bikin suka ce? Ya faɗi magana yana miƙewa tare da zuba hannuwansa cikin aljihun wandonsa. Ni ma ban sani ba, amma ɗazun ya ce min ko ranar Friday mai zuwa, wai don ya nuna min ƙarfin ikon kuɗinsu. Amma mama ta je gidan Baba Malam ɗazu sun yi magana, ta faɗa tana miƙewa tsaye. Waye haka? Ya faɗa yana kallon ta. Shi ne kakanmu, a bayan layinmu yake. Shafa gemunsa yana kuma kallon ta. Ke kina son auren? Zaro ido ta waje tare da cewa tab, wallahi bana son sa saboda kowa ya san ba ɗan arziki ba ne. Kuma mama ma ba yanzu za ta min aure ba. Ni fa ban isa aure ba. Dariya ya mara sauti wadda ita bata ganta ba. Ni dai yanzu ni na ja wannan auren, ni kike zargi kike cewa ni na ja miki? Tura bakinta tayi gaba. Da ina zaman zamana lafiya babu wanda ya zo min da wani maganar aure. Sai da aka ga ka sauke ni a motanka, ta faɗa tana share hawaye. Jeki gida, na gode, ya faɗa yana barin wajen. Da sauri tayi cikin gida gabanta yana faɗuwa, da Usman ta ci karo zai fita suna sallama da mama. Da sauri ta gaisar da shi sannan ta wuce ɗaki tana jiran faɗan mama akan daɗewarta. Usman ne ya fito bayan sun yi sallama da mama sannan ya ƙarasa gaban motar ya buɗe. Shiga yayi ya zauna. A zatonsa Aliyu zai faɗa mishi amma sai ya ga bai mishi faɗa ba. Sai ma tada motar da yayi tare da yin ribas ya bar layin. Titin Kabuga ya ɗauka domin isa Murtala Suya domin ya siyo Madam Khadija kaza. Kaga na jima ko? Kai haƙuri. Hira ce ta ɗauki daɗi, cewar Usman yana kallon wayar shi ganin time yayi ƙarfe 10 saura. No, babu matsala, ina son neman shawararka amma don Allah ban son shirmenka, magana za mu yi serious. Murmushi Usman yayi tare da cewa ina jin ka. Babu wani ɓoye-ɓoye Aliyu ya fara yi wa Usman bayani hankalinsa yana kan kwalta. Ka san wannan yarinyar 'yar gidan da ka fito yanzu ba 'yan biyun ba. Da mamaki Usman ya ce okay baby, na ji suna kiranta. Ka san sunan Ammi gare ta. Okay, meye sunanta? Ni dai mafita nake nema sabida ban son na mutu da haƙƙin wani a kaina. Tas ya gama kwashe duk abin da ya faru da shi da yarinyar tun daga haɗuwarsu da ita a kamfani har zuwa da take gaya mishi za a mata auren dole. But ni abin da yake damuna yadda ta ɗora min laifin dan na ɗauko ta a mota na ne ya haifar da haka. Sai abu na biyu, yaron da suke son bata baya da kirki. Abu na uku, ina tunanin basa shiri da dangin mahaifin nasu shi yasa suke son yi mata wannan auren domin su tozarta mahaifiyar yaran. Ya faɗa yana ɗan huci kaɗan tare da dafa sitiyarin motar tashi. Cikin tsananin mamaki Usman yake duban Aliyu. Lallai Aliyu ba ƙaramin zurfin ciki gare shi ba. Ta yaya duk irin wannan bidirin bai sanar da Usman ɗin ba? Ya so ya mishi shari amma yanzu gudun zuciyarsa ya sa mayar da hankalin sa gare shi. Domin ya san yana fara dariyar maganar za ta watse idan ba zai kuma tanka mishi ba. Shawara ta a gare ka shine ka aure ta. Cikin wani irin ƙarfi ya taka birki ya dakatar da driving ɗin yana kallon Usman. What? In aure ta fa kace Usman? Are you insane? Murmushi Usman yayi. Wannan shine only solution da zaka fidda yarinyar daga cikin sarƙar da take ciki take shirin shiga a rayuwarta. Sannan zaka ceci maraicinta. Lumshe idanuwansa yayi ta yana jan huci mai zafi yana dafa kanshi tare da buɗe idanuwan shi tar ya zuba wa Usman su. Ya zuba su akan sai da ya zuba su akan Usman ɗin, wanda shi kansa Usman sai da ya firgita daga ganin yanayin idanun Aliyu suka sauya launi. In auri yarinyar da zan iya haifanta saboda ƙarancin shekarunta? In auri yarinyar da babu abin da ta sani sai cin abinci da abinci? Ƙila ma raino kawai zan yi. Ina ni dai ka sauya wani abu saboda ka san wannan ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Na so kawai da ni na so kawai na maka uban yaron a kotu idan ya so kotu ta hana auren fakat. Dariya Usman yayi tare da kallon Aliyu. Cewa zai kai zaka iya haifarta saboda ƙarancin shekarunta. Ai ba haifar ta kai ba ko? Sannan raino ai an fi son waɗannan saboda su ne masu shuga. Kawai dai kai tunanin, amma ni dai a shawarce kai wannan yaƙin ka taimake su, don Allah ka aure ta ko baka son ta, kai yaƙi da zuciyarka, gaba za ta yi maka rana.
Kallon ka ci kai yayi ma Usman. Yau fa kwana na ɗaya da yin aure, sannan na ƙara. Ta yaya zan fuskanci Abba akan ina son auren Bali, wanda ka san hakan baya cikin tsarin familin Mai Atamfa? Dum dum gaban Usman ya faɗi, shi fa ya ma manta da wannan tsarin na zuri'arsu sai da Aliyu ya faɗa yanzu. Eh, aurenka da ita shine mafita, amma babbar matsalar ita ce bare ce, amma ban tunanin Abba zai iya yarda, sai dai matsalar Alhaji Babba, domin ka tuna min lokacin da ya Umar ya so auren wannan 'yar Lagos ɗin, Alhaji ba cewa yayi sai dai ya Umar ya bar musu gidan in dai ba zai auri jinsin shi ba. Mafita ta gaba, duk da ban tsoron yin auren domin ba haram ba ne. Murmushi Usman yayi. Ko aurenta ko Allah zai sa ka fara rusa wannan shegiyar al'adar da wannan tsohon ya kafa mana ƙiri-ƙiri. Muna ganin mata muna son aurewa amma a takura mana sai ta family. Kai ɗaya zaka iya rusa wannan shirin nasu, zakin Ammi. Murmushi Aliyu yayi a ƙasan ranshi tare da tuno abubuwan da suka shuɗe a ranshi. To ta yaya lamarin zai kasance? Ka san ko na sha giyan wake ba zan tunkari Abba da wannan ɗanyen aikin ba. Dariya Usman ya kana ya ja kunnen Aliyu ya mishi raɗa. Dan ware ido Aliyu yayi tare da girgiza kanshi, kana ya tada motar suka wuce. Suna tafe suna hirar su har ya ƙarasa wajen siyan kazan, ya fito ya siya komai tare da nufar mota suka tafi gida. Lokacin da suka je gida ƙarfe 11 dare, sallama suka yi da Usman, shi kuma ya wuce part ɗin shi. Lokacin da ya je, Khadija ta yi bacci, abin da ya siyo mata ya ajiye mata saman madubi, sannan ya yi nasa ɗakin ya tuɓe kayansa ya shiga wanka ya yi wanka. Yana yin wanka ya sauya kayan baccin sa ya haye gadon shi ya kwanta yana tunanin maganar Usman. Tabbas akwai aiki gaban shi saboda su Abba basa ƙetare maganar Alhaji Babba, wanda yana ji a wannan karon shi zai motsa zai soma watsi da maganar. Shawarar Usman ce take masa yawo a zuciyarsa, haka bacci ya kwashe sa. Tun kafin mama ta shiga Baby ta yi bacci ƙarya, wanda kiran duniya mama ta yi mata amma ta ƙi tashi har ya zarce zuwa na gaske. Washe gari tun asuba Baby ta yi wankan tsarki ta yi sallar ta, kana ta koma gado ta naɗe ta ci gaba da sharar baccin ta. Ƙarfe 7 na safiya ta yi wa malam a ƙofar gidan marigayi Alhaji Mai Katifa. Aminin shi ɗan gidan Rabi'u ya gani zai fita, ya kira shi ya ce ya mishi sallama da iyayen shi. Mintuna 5 Rabi'u, Tasi'u, Sani suka fito. Ganin Baba Lado malam yasa suka ɗan yi jim saboda ba sa ƙaunar shi sakamakon yadda ya ja ɗan uwansu baban su Baby a jikin shi. A ɗaya suka gaishe shi tare da kallon sa. Muna sauraron ka malam, cewar Sani wanda yake kallon Malam Lado. Dama maganar auren nan ne da kuka zo yi wa wannan yarinyar. Shin kun yi binciken halayen yaron da sauran abubuwan da shari'a ta umurta a yi yayin da za a yi aure? Malam Lado, daman mutum da kayan shi har wani daga can ya isa ya zo ya masa ƙarfa-ƙafa a kan shi? Shin ina ruwanka kana bare, ina ruwanka da shiga tsakanin jini da jini? To bari ka ji, wannan yaron ubansa uban gidana ne kuma ni na jagoranci auren, don haka babu fashi, cewar Tasi'u. Eh, mu da kayan mu yau ko gobe ko jibi za mu ɗaura a huta da wannan jaraba, cewar Sani. Allah sarki, au ashe fa Malam Musa ɗan uwanku ne, ai ban sani ba. Ku dan Allah in ba jahilci irin naku ba, duk irin ƙiyayyar da kuka nuna mishi har kuna da damar yi wa ɗan shi aure ko to bari ku ji, ni ɗin nan ni zan ɗaura kowace ƴa a ƴaƴan Musa aure, kuma wannan auren ni ma na gaya muku ba zai yiwu ba. Gaba ɗayan ku na ishe ku, mu zuba da ni da ku, ya faɗa hakan tare da barin wajen da sauri yana huci. Jikinsu ne yayi sanyi, suna tunanin yaya za su yi. Cikin haka kiran Haji Isa ya iso wayar Tasi'u. Da rawar jiki ya ɗaga yana faman kirari. Umarni ya bashi akan anjima zai aiko da akwatunan lefe, gobe za a ɗaura auren sabida Khalifa ya buƙaci hakan. Ajiyar zuciya Tasi'u ya saki yana ayyana faɗuwa ta zo daidai da zama tare da yin na'am da maganar, kana ya kashe wayar yana duban ƴan uwan shi. Ku rabu da wannan tsohon, da mu yake zancen, in ya san wata ai bai san wata ba. Gobe ma daga nan za mu ɗaura auren mu ga ta tsiya, sai dai kawai ya je ya ɗauki abar shi. Dariya suka yi kana suka watse. Kai tsaye Malam Lado gidan mama ya je, lokacin suna karin kumallo. Shimfiɗa ta yi masa ya zauna. Cikin tsoro mama ta ce bayan ta mashi shimfiɗa ya shiga wasafo mata komai. Cikin tsoro mama ta ce kar fa su je su mana ƙafa, ma'ana su yi ɗaurin auren. Ni dai don Allah malam kowane wani ne ka samu ka haɗa ta da shi, insha Allahu kafin su yi mana yiwu. Jim yayi yana zai can ya ce kar ki damu, Allah ya fi su. Sallamar yaro ce ta katse musu magana. Assalamu alaikum. Wai Usman yana sallama a gidan nan, cewar yaron. Jim mama ta kana ta ce ka ce masa ya shigo. Sallama Usman yayi tare da neman guri ya zauna. Cikin ladabi ya gaishe da malam. Shiru wajen yayi daga mama sai Usman tare da malam a tsakar gidan.
Domin 'yan biyu suna ɗaki sun kunna rediyo da ta hana su ji abin da ke wakana. Mama, ni da babban yayanmu ne mun zo neman alfarma in ba za ki damu ba, saboda jiya na ji komai daga bakin wannan ƙanin nawa akan auren Baby da za ku yi. Mama, in babu damuwa muna son a yau a ɗaura auren da Aliyu. Ga yayanmu a can a mota ya zo da sadaki, sai dai angon bai zo ba, muke wakiltarsa, mu 'ya'yan Alhaji Idris mai atamfa ne. Mama, kowa ya san sunan mahaifinmu kuma ko da za ku yi bincike. Malam ne ya zuba wa Usman idanu yana kabbara ga sarki Allah. Mama kan tsabar mamakin wannan al'amarin ya hana ta magana. To babu laifi, domin a shari'ar aure daman shaidu da waliyyai aka fi so. To muna godiya ga Allah da ya sa ku ɗin kuka kasance shaƙiƙai, shi Aliyu kuma waliyinsa kace har da babban yayanku, babu matsala. Ni zan zama waliyin ita Bilkisu. Idan ya so sai a je can ƙofar gidana a yi shela idan an ɗaura, kafin bisani daga baya ya zo ya ɗauki matarsa a hannuna. Mun gode da wannan karamci. Cikin sauri Usman ya fita sanar da ya Abubakar wanda ke cikin motarsa. Malam ne ya fito suka wuce can ƙofar gidansa a tare. Sosai Malam Lado ya shela har da mai unguwa da manyan dattijai a cikin unguwar. Yaya Nura da Yaya Aminu ma sai da suka zo, duk mamaki ya ishe su lokacin da suka ji saƙon kiran malam, amma ƙarancin lokaci ya sa ba su yi binciken komai ba. Ƙarfe 9:30 safiyar Lahadi ɗumbin jama'a suka shaida ɗaurin auren Aliyu Idris mai atamfa da Bilkisu Musa mai katifa cikin sadaki mai daraja wanda ya Abubakar babban yayan Aliyu ya miƙa, kuma shi ya wakilcin ango ya tsaya a matsayin mahaifin ango, inda Usman kuma ya zama shaidar ango, Malam Lado kuma ya zama waliyin amarya tare da sauran shaidu da suka tsaya wajen ɗaurin auren har da su mai unguwa da sauran jama'ar unguwa. Bayan shafa addu'o'i da suka yi suka fito daga bakin mai unguwa, taro ya watse, su ya Abubakar suka yi wa Malam Lado sallama suka wuce da ɗumbin farin ciki. Hakanan shi ma ya yi gidansa da sadakin Baby a hannunsa.